Mu barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin walwale zare da abawa da kuma feɗe gaskiya ko ɗacinta. Shirin namu na yau zai tattauna ne kacokan dangane da rikicin ƙaramin ministan kula da ƙwadago da samar da ayyukan yi da kuma kwamitin haɗin gwiwa na majalisar dattawa da ta tarayya akan shirin samar da ayyuka 774,000 da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ɗauki ƙudurin aiwatarwa. Za mu kuma duba naɗa sabbin jekadun Najeriya 'yan siyasa su 41 da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ake zargin ta fifita wasu jihohi ko yankunan Najeriya wajen ba da mukamai da kuma kashe kuɗin gwamnati. Domin tattauna wa'annan muhimman batutuwan, na sake gayyato jerin wasu 'yan jaridu waɗanda za su taya ni fashin baki a cikin wannan zauren. Tare da mu akwai ɗan jarida kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, wanda kuma shine shugaban wannan tashar gidan talabijin ta SVTV, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna maka barka da shigowa.
Malam Dahiru, ina gaisuwa. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Masu kallon mu, muna kuma tare da Malam Abubakar Ahmad, wanda ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN, kuma shine sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Malam Abubakar, muna yi maka barka da shigowa.
Barka da Malam Dahiru. Masu kallon, barkanmu da warhaka.
Masu kallon mu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Malam Ibrahim, bari in soma da kai.
Na'am.
Na san kana da masaniyar turka-turkar da ake fama da ita tsakanin ƙaramin ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi na ƙasa da kuma kwamitin haɗin gwiwa na majalisar dattawa da ta tarayya akan wata gayyata da suka yi mashi ta yi musu bayanai dangane da wannan shirye-shiryen da ake yi na ƙudurin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari take da shi na samar da ayyuka 774,000 ga 'yan Najeriya, wanda wannan gayyatar abun a samu iya cewa an tashi baram-baram. To bari fara da kai, wani sharhi za ka yi mana musamman dangane da wannan rikita-rikitar da aka yi?
To Ɗahiru, wato na kalli faifan bidiyo da aka yi ta yawo da shi a kafafen yanar gizo. Ana ta tallata kai ruwa ranar da aka yi tsakanin shi wannan minista, wato Festus Keyamo SAN, da kuma 'yan majalisun tarayya da na sanatoci a fadar majalisa ta tarayya. A gaskiya waɗannan fayafen bidiyo bai ma kamata a ce an bari suna yawo a fili a bainar jama'a, ganin irin matsayin da ita majalisa take da ita da kuma matsayin mukamin minista. Don haka na dube su, na kuma yi nazari, kuma tsakani da Allah na yi tir da Allah wadai game da waɗannan game da halayen da su biyun dukansu suka nuna. Amma na farko zan yi amfani da wannan dama in yi bayanin cewar majalisa gayyatar da ta yi ma shi minista zuwa wurinta don ta binciki yadda zai yi wannan aiki, wannan ya dace kuma daidai ne, kuma suna da hurumin yin haka, kuma baicin ma hurumi suna da haƙƙin da ya rataya a kansu game da binciken yadda ake gudanar da ayyuka matalakawan da suka zaɓo su a majalisa. Saboda haka ba su da wani laifi ga gayyatar da suka yi mashi domin su binciki ko kuma ya masu bayani game da yadda ya tsara gudanar da wannan aiki. Domin wannan aiki na samar da ayyuka 774,000, wato ma'ana kowace ƙaramar hukumar mulki da ke Najeriya a ɗauki mutane 1,000 aiki, kuma aikin nan zai kasance na tsawon watanni 3 ne, tsakanin watan Oktoba zuwa watan 10 zuwa watan 12, Disamba kenan, wanda in an ɗauki kowannensu su 774,000 ɗin nan, kowannensu za a ba shi 30,000 30,000 kowane wata har sai watannin 3 ɗin nan sun ƙare. To kuma An ce waɗannan mutane da za a ɗauka ba lallai ba ne sai sun yi boko, amma dai su kasance mutane ne waɗanda ba su da aikin yi, waɗanda kuma ba su da wata mafita ta rayuwa. To ka ga idan aka ce haka, bisa ganin irin halin da Najeriya ta shiga ta son kai da son zuciya da yin watanda da dukiyar jama'a, dole ne 'yan majalisa su gayyace su ya yi masu bayani, saboda suna da haƙƙin faɗa ma mutanensu abubuwan da gwamnatin tarayya ta yi da kuma take tanadan musu. Don haka kiransu da suka yi ya yi daidai. Sannan na biyu, sun ce suna so su tattauna da shi, kuma ga yadda suke son su yi tattaunawa. A matsayinka na minista, wanda kahin a naɗa ka sai da ka zo gurin mutanen nan ka yi doddowa, suka amince suka yadda da cewa a baka minista, kuma sun kira ka sun ce ma ga abin da suke buƙata, ka ce kai ba kai sai abin da kai kake so ka yi. Wannan ya zama renin hankali da renin wayo ga su 'yan majalisar, domin bai yiwuwa in gayyace ka ka zo gidana, ina so ka yi min wani abu, ka ce ga yanda ka tsara za ka yi mani abun, ba yanda ni nake so in yi shi ba. Wannan ko hankali ma ba zai ɗauki wannan ba. In shi yana ƙaba da lauya ne cikakke na Najeriya, ba shi kaɗai ne lauya a Najeriya ba, ko ba shi kaɗai ne ya fi kowane lauya sanin ƙa'ida ba, domin tsarin mulkin Najeriya ba shi ya rubuta shi ba. Mutane lauyoyi da yawa da 'yan siyasa da masu ruwa da tsaki da yawa suka taru suka ba da shawara aka zo aka rubuta shi. Kuma shi tsarin mulkin Najeriya, duk da yake yana babban lauya ne, akwai wani ɓangare na shi kundin tsarin mulkin Najeriya wadda shi karan kanshi bai iya fassara abin da ake nufi. Saboda haka renin hankali ne ga shi Minista Festus Keyamo SAN ya zo majalisa yana yi masu bubutai, yana zare masu ido kawai saboda yana lauya. To muna so mutane su yi nazari akan wannan, saboda ainihin wannan aiki, aiki ne ba wai na jam'iyyar APC ba ne, ba wai na jam'iyyar PDP ba ne, ba wani kuma jam'iyya ba ne, na 'yan Najeriya ne ga baki ɗayansu. Saboda haka dole ne 'yan Najeriya nan da suka zaɓi sanatoci da 'yan majalisa a ba su dama su duba yadda ake gudanar da wannan aiki ko yadda za a gudanar da shi, ta yadda ba za a ci amanar ɗan PDP ba, ba za a ci amanar ɗan APC ba, ba za a ci amanar ɗan APGA ba, ba za a ci amanar wani wanda ma ba siyasa yake yi ba. Dole ne a yi wannan, saboda ai an mashi zarge-zargen cewar ya kira mutanen da ya sani ne a duk jihohin nan su ba shi sunayen mutane. To harkar siyasa ba a yin ta haka.
Amma su ma ai an yi zargin cewa sun nemi ya ba su.
Ina zuwa, ai ina zuwa ga wannan maganar. Bai yiwuwa a ce kai don ɗai ka san Ibrahim Dosara a Zamfara, ka kira Ibrahim Dosara ka ce ya baka sunayen mutanen da za su yi aiki, aikin da zai yi ma ɗan PDP, ɗan APC, ɗan APGA, ɗan wa, ɗan wa. Bai yi ba. To an mashi waɗannan zarge-zarge, wanda akan waɗannan zarge-zargen ne su 'yan majalisa suke so su tantance shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Don haka shi kuma bai kamata a ce ya ce musu a'a ga yanda yake so a yi mai bincike ba, ai ba shi ya yi kanshi ba. Saboda haka waɗannan matsaloli ba daidai ba ne, irin yadda ya yi masu, cin zarafin da ya yi masu da cin mutuncin da ya yi masu ba daidai ba ne. Cin mutunci ne ga wato hukuma, cin mutunci ne ga ainihin gwamnati, cin mutunci ne ga majalisa, cin mutunci ne ga ma karan kanshi mulkin demokradiyya ɗin, kuma cin mutunci ne ga ma karan kanshi shi aikin lauya wanda shi yake ƙaba da shi. Ai aikin lauya magana ce ta ilimi da hikima. Ai magana da hikima zai zo yayi. Lokacin da ya zo za su tantance shi, ai magana ya musu ta hikima. Da ya zare musu ido, ai ya san ba za su tantance shi har shugaba Muhammadu Buhari ya bashi wannan mukamin ba. Saboda haka wannan bai kyauta ba, ba daidai ba ne, kuma ba a yin haka, kuma a matsayin shi na babban jami'in gwamnati ya aikata babban laifi. To sai in ka dubi ita su kuma 'yan majalisar, ya ce ya yi musu zargin sun neme shi da ya ba su wani abu, kuma suka neme shi cewa ya zo wato A keɓance, su gana da shi a keɓance. To su ko sun yi babban kure, saboda a matsayinsu na 'yan majalisa ta ƙoli, sannan kuma waɗanda al'umma suka zaɓo suka baiwa amana, to ba daidai ba ne a ce su ƙasƙantar da kansu, su koma suna roƙon minista, ministan ga da ya taho ya roƙe su, sun ka yadda, sun ka ba da umarni ko kuma sun ka amince, sun ka shawarci shugaban ƙasa ya naɗa shi, su dawo su koma gare shi suna roƙon shi wata alfarma. Wannan ba daidai ba ne.
Idan zargin ya tabbata.
Idan zargin ya tabbata. Ina shi shugaban ƙasar da suke aiki tare, don mi da ba su duk abin da suke buƙata su nemi shugaban ƙasa ya musu? Ai ina ganin bisa ga tsarin mulki, wato murhu uku ne, ko kuma in ce dutsen murhu uku ne: executive, wato masu zartar da mulki, 'yan majalisa, legislature, masu shari'a, masu dokoki, sannan 'yan masu shari'a, judiciary. Waɗannan su ne guda uku aka ce su ne turmi ko kuma duwatsun murhun mulkin Najeriya. To in har haka ne, ban ga dalilin da zai sa wani ina sanata in ƙasƙantar da kaina in zo ina roƙon wani ɗan wani minista ko kuma wani darakta ko kuma wani wanda ke riƙe da wani iko in ce ina neman alfarma ya bani wani abu. To da tun ni haka, shi ko ya ga kafa, duk cin mutuncin da zai yi mini ya yi mini. Saboda haka wato maganar harshen damo ce. 'Yan majalisa ba a kyauta musu ba, shi kuma in dai har sun roƙe shi wannan zargin ya tabbata, to ya fi su gaskiya akan haka, saboda sun saba dokar ayyukansu. Don ba daidai ba ne a ce su koma su roƙi shi shugaban ko kuma ministan wannan ma'aikata, har a ce sun zo sun roƙe shi wani alfarma, har ya zo yana gaya musu maganganun da bai kamata ya gaya musu.
To madalla Malam Ibrahim, za mu sake dawowa gare ka. Malam Abubakar, wai menene kake ganin ya haddasa wannan rikicin tsakanin shi Minista Festus Keyamo SAN da kuma su kwamitin na haɗin gwiwa, kwamitin na majalisar dattawa da na tarayya?
To, alhamdulillah, Malam Ɗahiru, wato ni gaba ɗaya kaman zan saki layin Malam Ibrahim kan wannan batu. Wannan hali ne na 'yan Najeriya gaba ɗaya. Akwai wani shiri da muke a nan mai suna Ga Ta Sarai. To shi aka nuna mana shi sarai halin 'yan Najeriya ne, da su 'yan majalisan da shi ministan, dukkansu babu mai gaskiya. Ni dai in ni zan yi magana, domin babu yadda za a yi a ce an kafa ma'aikata wanda ga hakkukuwanta nan, ga abubuwan da aka zayyana mata za ta riƙa yi, ta taso za ta yi, wani ya zo ya ce kar ta yi. Shi wannan minista haka ne lallai su suka wanke shi.
Amma dai ba a ce Minista gaye ba.
Shi su suka wanke shi ya zama minista, amma ai bai zama baransu ba. Shi ma yanzu ma'aikaci ne na Najeriya, kuma hakkin ofis ɗin shi ne ya yi wannan abin. Akwai mutane da yawa yanzu waɗanda suke buƙatan aikin nan. Malam Ɗahiru, wallahi in mutum ya rantse maka ba sai ya yi kafara ba. Duk ma'aikata, manya-manyan ma'aikatu nake nufi, ba ya kaman koyarwa ba, irin waɗanda ake ganin an raina, ko kuma dai waɗansu ayyuka waɗanda ake ganin an raina. Ba wai ni na raina koyarwa ba, amma su ne irin wuraren da za a ce ku sashi ya koyar, to ba ɗan kowa ba ne da kaga haka. Yawancin malamai suna zuwa suna koyarwa suna neman wani aiki ne, musamman matasa suna cikin neman aiki, a samu ɗan madafa haka. To banda irin waɗannan ayyukan, manyan-manyan ayyuka kamar ka ce wayanda za su je ma'aikatan matatan mai, wayanda za su je
Ma'aikatar samar da kuɗaɗen shiga.
Yawa, kamar Communications Commission, manya-manyan ma'aikatu. Duk lokacin da, in fact, yanzu baka ma sanin za a ɗauki ma'aikata. Ka san dalili? Yawanci in aka zo akwai list wanda za a ce wannan list ne na senator, wannan list ne na 'yan reps. Yadda ka san ana ɗiban kuɗin Najeriya ana basu a wata, a ce an tattara kuɗaɗe, za ka ji an ce 'yan majalisun tarayya suke kwashe kuɗaɗe. To haka a ma ba su wurin guraben ɗaukan ma'aikata. Suna nan suna jira, suna bi duk waɗannan kwamitocin da kake jin ana cewa wannan ciyaman ne ko memba ne na kwamiti kaza, na kwamiti kaza, na ma'aikata kaza. To duk abin da za a yi a wannan ma'aikatan sai an sa sunan shi a kan gaba na cewa wa zai kawo, wa yake son ya sa.
So da dama ma za ka ganin 'yan siyasa suna baza takardun cewa minista wane ko dan majalisa wane ya samo mu mutum kaza ayyukan yi daga cikin abubuwan da yake yaƙin neman zaɓe da su.
Saboda haka Kwarai da gaske. In za ka nema Yanzu daga nan Zamfara misali, muna da yara wayanda muke son a sa su a ma'aikatu. To ta wayannan hannayensu za a je, ko minista ko dan majalisa ko kuma Wani babba jami'in gwamnati na ma'aikatar da ake son aje. Shi yasa 'ya'yan talakawa kullum suna ƙasa-ƙasa ne irin ƙananan ayyukan nan. To sai gashi Allah ya buɗe ƙofa, an ce aje a baza a kai kowace ƙaramar hukuma, ba kowace jiha ba, kowace ƙaramar hukuma tana da mutum 1000. Shi yasa kaga yawansu ya zama dubu ne
774.
Yawan ƙananan hukumomi.
adadin
To wannan abu shine sai su 'yan majalisun suka ga ba a yi masu daidai ba. Adalcin da suke cewa ba a yi masu ba shine a zo a gaya musu cewa kowa ya kawo, mun ba wa kowa mutum 500 500.
Amma dai wannan zargi ne hake, ba inda suka hito hili suka yi wannan magana.
Abin shi yasa na ce maka Najeriya ce aka baje mana ita. Ina magana ne a matsayina na ɗan Najeriya. Duk abin da kake gani yanzu, na yadda zargin ne. Su ma akan zargi suke maganan nan. Ko bidiyon nan da shi Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim, Malam Abubakar, ba zargi suke ba, ɗaya daga cikin alhakin su ne, aikin su ne su kula da yadda ake gudanar da ayyuka.
Ba a ce ba a ce duk lokacin da NDE za su ba da aiki sai sun je wani majalisa ba. Ba ni ban ga inda aka ce haka ba.
Ai, akwai ayyuka na kwamitota.
Ai wannan aiki ne na musamman, Malam Abubakar.
Ko da na musamman ne, Malam Ibrahim.
Abin da ke faruwa an ce shi minista Sannan shi ministan ga an ce kiran mutane ya yi ɗai ɗai.
Ɗaya daga cikin aikin majalisa shine sa ido ga yadda masu aiwatarwa suke yi.
Ni ma kamar yadda kace, ban zo kan minista ba tukuna. Yanzu muna magana ne yan majalisa tukuna.
Jihohi ya kira abokanan shi da ya sani, ya ce su ba shi sunayen mutanen da zai sa aikin nan.
Ina nan zuwa kan wannan.
To, kamar yadda ka ce, ai ba mu ce ga mai gaskiya ba a cikin ai mun ce dukansu kowane yana da laifi. Yan majalisa suna da laifi, shi ma minista yana da laifi.
Idan zargin da ake masa ya tabbata.
Laifin yan majalisa shine na kaskantar da kansu su koma suna roƙon a yi masu wata alfarma.
Ya in zargin ya tabbata.
In zargin ya tabbata.
Yawa.
In zargin ya tabbata.
Malam Abubakar.
To ya sake shigowa cikin wuri na. Wato abin da nake son ce, shi ma ministan, shi yasa in ce ni ma ina zuwa kan shi. Shi ma ministan kullum haka suke. Su ma ana zargin duk lokacin da aka ba su dama su yi irin wannan ɗaukan, sukan je ga 'yan majalisun su ce to kai ciyaman ɗin kwamiti kaza na NDE misali, kamar yanzu NDE ne maganan nan da muke yi, to kai ne ciyaman ɗin kwamiti ɗin NDE a majalisar tarayya na dattawa ko na wakilai, ka kawo list ɗinka na waɗanda za a ba. To yanzu shi ministan nan, kamar yadda zargin ya nuna, kila ya koma ga abokan shi ne, bai je wannan abin da aka saba ba, ya je yana tambayan abokan shi su kawo mashi. To kaga idan haka ne, misali yanzu kai ne abokin minista a Zamfara, ina mai tabbatarwa al'ummar jihar Zamfara cewa 'yan Mafara za su je su shiga wannan mutum 1000.
Ni ɗaya. Wannan zargi ne kake yi.
Kwarai da gaske. To wannan abu shi ya a zargin shi ya ba 'yan majalisar nan haushi. Amma banda wannan, ni ina mai tabbatar ma cewa ba wani dalili ba ne sai wannan saɓanin na cewa ba a yi mawa ne yadda yake so ba. Ba magana al'umma ake yi ba, gaba ɗaya abin aka haɗa shi wuri ɗaya.
To madalla, Malam Abubakar da Malam Ibrahim da masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamun nan sai a dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV. Malam Ibrahim, bari in sake dawowa gare ka.
Na'am.
Ganin wannan abu da ya faru, Turka-turkar da ta faru da kuma wasu irin makamantan waɗannan da suka faru a can baya.
Turka-turka.
Idan za ka iya tunawa, majalisar ta sha samun tsauri daga ɓangaren zartaswa idan aka samu akasin watakila wasu abubuwan da za su sa a gayyato domin yin bahasi a kai. Me kake ganin to yanzu zai faru a nan gaba?
To.
To, shi dai wannan abu da majalisa da kuma minista suka yi, na farko dai abin Allah wadai da shi ne, domin bai dace ba a ce mutanen da ake ganin girmanku, majalisar ƙasa fa ba abu wasa ba ce ba. Mutanen da ake ganin daraja da kima ku, a ce kun tashi har kuna yaya a cikin zauren majalisa da ku da minista, har ma a ɗoki makirfo a jefa ma minista. Wannan wani irin ƙasƙantar da kai ne 'yan majalisa suka yi a wannan abu? Saboda haka ni a ganina wannan ya koya ma 'yan Najeriya cewa wato rashin kima da rashin mutunta hukuma da rashin girmama doka ya kai intaha a Najeriya. Kuma wannan ya nuna cewar muddin za a ci gaba da haka, to ita ma karan kanta demokradiyyar ana yi mata rotse, ana yi mata fami, ta yanda nan gaba abin rushewa za yi, babu mai girma, babu alƙibla ga tafiyar da mulkin Najeriya. Sannan idan ba a ɗauki mataki ba, to wannan abun yana tabbatar maka da cewar aiki na gwamnati wuya zai yi a nan gaba.
Kasan ko a kwanan baya majalisar ta taɓa fuskantar makamancin irin wannan lokacin da ta gayyato shugaban hukumar kwastam domin ya zo ya gabatar mata da wasu bayanai. Ta ce sai ya sa kaki, kuma da ƙarshe bai sa ba ɗin. Haka dai aka ci gaba da tahiyar dai, da ƙarshe har abun aka zo aka shashace magana.
To kaga
Anya ba ka ganin cewa watakila akwai wani abun da ya sa ita zuma watakila mutunci da kimar da 'yan ƙasa suke gani ga majalisa ya zube har ya sa haka tana faruwa gare ta?
Ga magana mun yi, mun ce zubar da mutunci, sun mai da kansu 'yan maula ga ma'aikatan gwamnati. Ai shi ne dalili.
Amma zargi ne ake yi.
ai da zarar Zargi ne, amma su karan kansu sun sani. Domin kai da kanka ka faɗi cewa akwai takardu da ake yawo cewa ga sunan wane ɗan majalisa kaza ya samo ma mutane aiki To mi an na wannan?
ɗan majalisa kaza. To wasu wa'annan ma ayyuka idan muka bi taliyo ta wane ɓangare ita wannan hukumar da take kula da harkar raba daidai ne take ba su, koko dai duk wasu hanyoyi ne waɗanda watakila su ne waɗanda suke sa har abin da yake faruwa yake faruwa, ake samun ire-iren waɗannan?
Malam, na gaya maka cewa ita ho wannan matsala abin da ta haifar da ita son kai da kwaɗayi da zalunci da yaudara. Kar ka daɗa ka ƙara. Ban ga dalilin kowa an ɗauke shi ya yi aiki ba, kuma kowa ya yi rantsuwa, in kai Kirista ne da Bible, in kai Musulmi ne da Alkur'ani, ka yi rantsuwa za ka yi aiki tsakaninka da Allah, babu son zuciya, babu son kai, kuma ka taho kana son zuciya, kana son kai, ka danna wannan rantsuwar da ka yi, baka tunanin abin da zai faru da kai gobe kiyama. Ai kamar misali a ce Ibrahim Dosara ina shugabantar wannan gidan talabijin, ga gwamnan Matawalle yana gwamnan shi, mutane sun zaɓe shi, an rantsar da shi, ya kuma ya rantsuwa da Alkur'ani zai yi aiki ba tare da nuna bambanci ba ko son kai wajen gudanar da mulkin shi. Ni na tahi na samo lasin na kafa talabijin, na yi rantsuwa da cewa zan yi aikin jarida ba tare da son kai ko nuna ha'inci ba. In taho in koma ina roƙon Bello Matawalle, gwamnan Zamfara, ya bani kuɗi, ya bani kuɗi, sannan in koma in ce zan ci mai mutunci. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma idan na tsaya na yi aiki na, saboda lasin ɗin da aka bani, an bani shine albarkar talakawa da zan yi ma aiki, in tabbatar da cewar inda duk aka zalunce su in haɗi, inda duk su kuma talakawa sun kai ɓanna in haɗi. Gwamna Bello Matawalle ya tsaya akan kujerar shi ta gwamna, in yayi aikin shi yayi aiki in faɗi yayi aiki, in yayi abin da ba daidai ba in faɗi yayi abin da ba daidai ba. A yi ta tafiya a haka har lokacin da kowannenmu zai kare ya sauka, wasu su ɗauka. Amma muddin aka zo aka ce a'a, Ibrahim Dosara, kai shugaban gidan talabijin Standard Voice, kullum ina gidan gwamnati ina roƙo ya taimake ni, ina son kaza, ina son in sai mota kaza, ya bani kuɗi, sannan in taho in ce in ci mai mutunci, ai bai taɓa yiwuwa.
Amma Malam Ibrahim, wannan rurin da kake yi, su kansu 'yan majalisa suna tashi a zauren majalisa su faɗi ire-iren makamantan waɗannan maganganun da kake faɗi na ganin yadda ya kamata a ce an yi an ta yadda jagorancin ƙasa, amma daga baya kuma sai a ɗora zargin cewa ana so a sa labule da suwa.
A to ai ba duka 'yan majalisar bane suke da irin wannan hali.
Ai ko a cikin 'yan jarida ma.
Ko mu 'yan jaridar nan babatun da muke yi, ai ba dukan mu bane Muke da gaskiya. Domin in ka ji muna ta ɓaɓatun, misali ka kewaya baya ka bincike, za ka gano cewa busa kura ce kawai.
To masu kallon za su ce ko kai ma Busa kura.
Ka gane? Ta dogara ga irin binciken da za a yi.
Mai ido.
Ta dogara ga irin binciken da za a yi ma mutum. Ka gane? Domin shi al'amari duk kai rantsuwa da Alkur'ani, in kai Kirista ne da Bible, to magana ta ƙare. Saboda haka mutane za su bakka da Allah. Kuma daga ƙarshe shi yasa ka ga cewa dukkan abubuwan da ake samu ɗin a taho daga ƙarshe ba wani tasiri.
To madalla, Malam Abubakar, kaji dai Malam Ibrahim ya ɗau zahi, ya yi ta bayanai dangane da Yadda yake ganin kamar abubuwan suna tahiya tahoye hawainiya, za mu iya cewa, tunda majalisar ta sha samun irin turjiya daga ɓangaren zartaswa haka nan, na watakila a nemi a jawo hankalin wani daga wani ɓangare, kuma aikin su ne majalisar nan, suna ikirarin cewa sun kira shi ne saboda su san menene ake yi, sai a samu irin wannan turjiya.
yadda yake dole mutum ya ɗauki zafi.
Wai menene kake ganin to amma komai yanzu, misali ita majalisa, idan har an ce kowa zai zo ya mata irin abin da shi wannan minista din yayi ya koma ya ci gaba da aiki? Kar ka manta fa, idan giwa biyu na faɗa, ƙasa take shan wahala. Yanzu da ɓangaren shi minista ɗin da ɓangaren su 'yan majalisar dattawan, bayanan da ma muka samu na bayanan sun nuna cewa sun dakatar da aikin gabaki ɗaya.
Dama abin da zan ce kenan.
Wanda zai sa
yana iya sa wayanda aka yi abin da Asaran shi.
wayanda aka yi abin su sha wahala. Me kake ganin to yanzu ya kamata a ce an yi game da wannan abu?
To kowa sai ya tsaya daidai inda aka shata mashi. Ba laifi ba ne, kamar yadda shi Malam Ibrahim ya faɗa ɗazu, 'yan majalisa su sa ido akan abubuwan da ke faruwa, amma laifi ne su sa son rai a ciki, tunda suna bisa rantsuwa, kamar yadda kuma shi ma ya faɗa ɗin. Saboda haka idan ba a yi wannan gyaran ba, kowa ya san iyakan shi, aka tsaya akan wannan iyakan kamar yadda doka ta ba da ba. Kaga shi Keyamo lauya ne, bayan ma lauya ne, shi babban lauya ne, tunda yana da wannan abin da ake kira SAN, wato Senior Advocate na Najeriya ne, wanda ya kamata a ce duk wani abu na ka'ida ya san shi. To idan aka ci gaba a haka, minista zai zo ya buɗe musu ido, su za su zo suna jifan wanda suka gayyata, ko kuma suna rudani, suna hayaniya, ko su wasu, ko kuma wanda za su kira su zo su yi da shi, ko su yi ta ɓaɓatu irin waɗanda ba su kamata ba. To ina mai tabbatar maka ga su can a ƙasa sun zube. Sannan kuma duk wanda zai zo, daman ya san waɗanda zai nuna har da yatsa nan gaba, kai za ma a kai kila in ba su gyara ba, wanda za ko a jefe shi ya ɗauki abin ya maida masu, shi ma ya jifa. Kamar yaro ne ai yanzu, tun kana zagin shi, yasa ake cewa iyaye kada su riƙa zagi, musamman gaban 'ya'ya ko kuma gaban yara. Idan kana zagin mutum, ko da kai da matarka ne, ka zage ta yau tana yin shiru, gobe ka sake zaginta, wata ran za ta ce ita ba da ita ba. To kaga ko da bata faɗa maka sai dai kai ba, kai ka san dai inda aka nufa. To in ba a gyara irin wannan abu ma, Malam Dahir, ina mai tabbatar ma wata ran sai sun yi jifan nan, wani ya ɗauki abin da aka yi jifan da shi ya sake jefa musu, kuma sun fi yawa, abin zai fi jima wani ciwo, dan shi ana iya kaucewa ba a samai ba.
Malam Ibrahim.
Na'am.
Mai aukuwa ta auku yanzu tsakanin shi Minista Festus Keyamo SAN da kuma su haɗin gwiwa ga kwamitotan guda biyu, ya za a yi a samu daidaito yanzu?
Na'am. To, na farko dai dukkan cin mutunci an riga an yi ma demokradiyyar Najeriya shi. An yi cin mutunci ga matsayin sanata, an yi cin mutunci ga matsayin ɗan majalisar tarayya, an yi cin mutunci ga matsayin minista, sannan an yi cin mutunci ga ita karan kanta gwamnatin tarayya. Don haka an ɓarkata ɓanna mai girma mai tarin yawa, wadda idan ba a ɗauki ƙwararan matakai ba za ta ci gaba da ruruwa kamar wutar daji, ta yi ɓanna ga demokradiyya ɗin kanta. Saboda haka na ɗai, dole ne idan har ana son a yi gyara a hukunta minista ɗin nan. Dole ne a hukunta 'yan majalisar nan da sun kai yaya da shi. Sannan ko kuma a cilasta ma minista ɗin nan ya roƙi gafarar 'yan majalisa ɗin nan. Sannan su ma 'yan majalisar nan, majalisar karan kanta, tun da kwamiti ne ba duk 'yan majalisar ba ne, kamata ya a ba su horo irin daidai wanda majalisa take bayarwa. Ai ina ganin idan dan majalisa ya yi laifi, ana iya cewa an ba shi hutu.
Suna ba hutun dole.
Yauwa, ko an dakatar da shi daga shiga majalisa. To dole ne sai an ɗauki waɗannan matakai akan waɗannan dukansu su biyu. Idan ba haka ba, To abin zai ci gaba da aukuwa, kuma za a ci gaba da samun matsaloli irin waɗannan a majalisa tsakaninta da masu ainihin ministoci ko kuma hukumomi. Kuma wannan abu, kamar yadda shi Abubakar ya faɗa cewar zai cutata ma talakawa, domin waɗannan mutane waɗanda ba su da abincin ci, waɗanda shi shugaba Muhammadu Buhari ya ga tausayansu ya ce a je a ba su ayyuka aƙalla wata 3 su ɗan samu su farfaɗo, a ba su 30,000 30,000. Yanzu za a hana musu, za su shiga cikin wani mawuyacin hali. Dama talakawa ne, wasunsu ba su da abincin ci, waɗansunsu ba su da sana'a yi, waɗansunsu yaransu ba su iya tafiya makaranta, waɗansunsu ba su da suturar sawa. Saboda wannan son zuciya tsakanin minista da waɗannan 'yan majalisa, za a cutata mu waɗannan mutane bayan Allah waɗanda shi shugaba Muhammadu Buhari ya ce a taimake su.
To madalla, masu kallon mu, kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV. Yanzu kuma lokaci ne da za mu sake tafiya takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu shiga ga batu na gaba. Kamun nan sai a dakace mu.
Ga Standard Voice, gidan TV mu, tashar sadarwa da ci gaban 'yan uwa. Standard is all over the nation. Standard South and North mun samu addition. Television. Standard Voice for communication. Standard, the work is higher definition. Television. Daɗin kallo mai sakara action. Standard, Standard.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin tashar gidan talabijin ta SVTV. Malam Abubakar, kafin mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci, na gaba ke kana mai miniya, kuma na riga na yi sallama da masu kallon mu. Shi wai me kake so ka faɗi ne?
Ai maganar da yake ne ta cewa a bada haƙuri ita ta tsima ni. Idan 'yan majalisa za su kira shi minista ya zo ya bada haƙuri, ko kuma za a yi kira ga minista ya zo majalisa ya bada haƙuri, su ma 'yan majalisan waɗanda ke wannan kwamitin a ɗauki mataki a kansu. Kamata ya yi da 'yan majalisan da ministocin, da shi ministan da su 'yan majalisan duk su fito su ba wa 'yan Najeriya haƙuri, ma Ɗahiru, domin mu aka Sun ba mu kunya, sun nemi su ɓata mana ƙasanmu a
Saboda sun ba su kunya. bainar duniya.
Duniya. You know, sannan kuma ya kamata a ce shugaban ƙasa ya fito ya magana akan wannan batu, tunda ƙarƙashin shi ne gaba ɗaya ake wannan abu. In aka tashi magana za a ce ga shugaba nan. To ya kamata shugaban ƙasa ya fito ya magana mai ƙwari akan wannan batun, sannan kuma a ɗauki mataki kamar yadda muka ba da shawara tun da farko akan irin wayannan abubuwa domin kada su sake maimaita irinsu.
Yanzu ai kaga maganar ta shugaban ƙasa ce da shugaban majalisa.
Sosai.
Shi shugaban ƙasa ya cancanci a matsayi ne na shugaban kwamitin zartarwa na gudanar da mulkin Najeriya ko kuma ɓangaren zartarwa ya hukunta shi minista. Sannan shi shugaban majalisa, wato shugaban zaman majalisun guda biyu,
shi Senate President kenan.
Senate President Ahmed Lawal, ya kamata shi ma ya hito ya yi Allah wadai da wannan hali da su 'yan majalisa suka yi, sannan ya roƙi 'yan Najeriya gafara akan wannan abin, sannan ya hukunta su 'yan majalisar da suka yi wannan abin, don ba girman su bane ba.
Shin wai Malam Ibrahim, ya zaka kwatanta mana yadda ake tafiyar da demokuraɗiyya a Najeriya? Misali, idan muka dubi yadda wasu ƙasashen duniya, musamman ma dai na Afirka, suke gudanar da ita wannan harkar demokuraɗiyya ɗin.
To idan ka ce in kwatankwata yadda ake tafiyar da harkokin demokradiyya a duniya, zan ce ma akwai matsaloli a ƙasashe daban-daban na duniya. Hatta ma manyan ƙasashen duniya ɗin da muke ganin su ne suka yi gaba a harkar demokradiyya. Domin kana gani su ma suna yin irin wannan a majalisunsu. Sannan kuma ana tafka rashin gaskiya a tafiyar da harkokin mulkinsu a cikin ƙasashen nasu. To amma idan ka taho nahiyar Afirka, da yanda ake gudanar da mulkin demokradiyya a Najeriya da nahiyar Afirka duka kama a ce ɗan juma ne da ɗan jummai, kusan dukkan wajja ce. Yanzu zan baka misali, akwai wata ƙungiya da muke da ita ta duniya. Ƙungiyar ana kiranta Global Network for Investigative Journalism, Wato ƙungiya ce ta 'yan jaridun duniya waɗanda suka shahara a kan binciken ƙwaƙwaf, aikin jarida na binciken ƙwaƙwaf. To wannan ƙungiya kusan kowane sati tun lokacin da aka fara wannan matsala ta ciwon mashaƙo, muna taro ta hanyar bidiyo, ta hanyar yanar gizo, irin muna tattara bayanai, muna bin yadda ake yaƙi da wannan gwamnatoci suke yaƙi da wannan cuta, yadda ake kashe kuɗaɗen jama'a.
yadda
To bincikenmu na farko ya nuna cewa ƙasashen duniya gabaki ɗayansu, gwamnatocin na ƙasashen duniya gabaki ɗayansu sun ɓannata dukiyar al'umma da yawanta ya kai dala Amurka miliyan 40,000. Waɗannan binciken da muka yi ya gano cewar babu inda za a gano waɗannan kuɗin, ba an fito da su, ba a san inda aka Ba a san inda suka shige ba.
yadda suka shige ba.
Sannan a binciken da muke ci gaba da yi, binciken kwakwaf akan yadda ake kashe kuɗaɗen jama'a a ainihin ƙasashen duniya kan wannan yaƙi da cutar mashaƙo. A ƙasar Gambia, ɗaya daga cikin abokanan aikinmu ya yi bincike, ya gano cewa ƙasar ta Gambia ta karɓi kuɗaɗen agaji daga ƙasashen duniya da yawansu ya kai dala miliyan 10. Wannan dala miliyan 10 ɗin da ƙasar ta karɓa, shi mai wakiltar mu a wannan ƙasar ta Gambia ya yi yanda zai samo bayani game da yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗen, har yanzu babu, kuma an nuna kuɗaɗen an kashe su. Sannan mai yi mana bincike na ƙwaƙwaf a ƙasar Uganda ya binciko, ya ce ƙasar Uganda ta yi kasafin kuɗi na dala miliyan 30 ba tare da ta gabatar da shi an tattauna shi a majalisa ba. Wanda yake kaga wannan ba daidai ba ne. Ya kamata in har za a yi wani kasafin kuɗi, ƙarin kasafin kuɗi, ya kamata a shigo da majalisa ciki. Amma an yi amfani da wannan cutar mashaƙo cewa kasafin kuɗi ne na gaggawa, aka ce an yi wannan sabon kasafin kuɗi a ƙasar ta Uganda ta dala miliyan 30 ba tare da
Ai ita ma majalisar tana zaman gaggawa.
Tana zaman
Saboda haka ya
To ka gani, sannan in ka taho Najeriya, akwai ɗaya daga cikinmu wanda yake gudanar da bincike akan yadda ake kashe kuɗaɗen da aka samu na tallafi a Najeriya akan wannan cutar ta COVID-19.
akan wannan
Yayi hatta ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Najeriya yayi yadda za su bashi bayanai, suka hana shi. Sai da ya yi amfani da dabarun shi na bincike ya samo izini daga hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Amerika, sannan aka bashi bayanan da yake nema kahin ya shirya lecture da zai yi muna a wannan satin.
Ko shi yasa aka shiga, na san dai akwai an kai kara kotu, wata ƙungiya ta sa kai ta kai ministan
Lahiya.
A'a, ministan Humanitarian affairs.
kuɗi ko ministan ƙasashen waje? Okay.
Ministan bada agajin gaggawa.
Yawa, da wannan
Wata Sera? Sera, ai wannan ƙungiya ce, wata ƙungiya ce daban. Wata ƙungiya ce daban.
An kai su kotu cewa su yi bayani akan gudunmawan da aka samu sanadiyar wannan COVID-19.
Kwarai, to wannan wata ƙungiya ce daban. Ita wannan ƙungiya ce ta ƙwararrun 'yan jarida masu binciken kwakwaf ta duniya.
Ta duniya ce.
To ita ce yanzu haka muna nan muna wato gudanar da bincike-bincike a ƙasashen duniya, ba Najeriya kaɗai ba, a ƙasashen duniya game da yadda ake kashe kuɗaɗen talakawa game da wannan cuta ta mashako.
To madalla, Malam Ibrahim, batun na gaba da yake lokaci na tahiya shine maganar a farkon satin da ya gabata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tura majalisar dattawa sunayen mutane 41 waɗanda yake Da 41 ne.
Da ɗaya ko da biyu ne? Da ɗaya ne ko?
Eh, waɗanda yake neman majalisar ta amince mashi domin a tura su zama jekadan Najeriya, jekadun da ake kira jekadu 'yan siyasa ko? Ban san ya ka kalli jerin waɗannan sunayen ba da aka tura.
To a bisa ga alhaƙiƙanin gaskiya dai, kundin tsarin mulkin Najeriya shine ya ba Buhari dama ya naɗa waɗannan mutane. Kuma ya yi aikinsa. Kuma kundin tsarin mulki ya ce Buhari ko kuma shugaban ƙasa ko wane ne ya yi amfani da damashi Ya zaɓo mutane na ƙwarai na gari waɗanda ya san za su iya riƙe mashi amana, ya ba su wannan mukami. Bisa ga wannan dalili ne ya zaɓo waɗannan mutane, bisa ga la'akari da cewar 'yan siyasa ne, ya auna mazubin irin taimakon da suka bayar ga harkar shi ta siyasa. Saboda haka ni a ganina wannan abu da Shugaba Muhammadu Buhari ya yi daidai.
To amma akwai zarge-zarge da ake na cewa an fifita wasu jihohi ko yankuna wajen ba da wa'annan mukaman. Alal misali, idan muka duba a jihohi irin jihar Kaduna, jihar Sokoto, jihar Yobe da jihar Zamfara, yayin da suke da mutum guda-guda, jihohi irin jihar Borno da jihar Benue da jihar Adamawa suna da mutum biyu, yayin da su ma ake ganin suna da mutane biyu. Jihohi irin jihar Oyo da jihar Kwara da jihar Kano suna da mutane uku uku. Wannan anya baka ganin cewa zai iya tabbatar da zargin cewa lalle ana yin ba daidai ba, ana fifita wasu yankuna da wasu yankuna?
Ai kamar da na ce maka, wannan harka ce ta siyasa. Shi watakila yana ganin cewar waɗannan jihohin nan ne yake da manyan 'yan siyasa mataimakan shi, waɗanda sun yi rawa sun yi tsaki wajen zaɓensa, kuma wannan lokaci ne ya kamata ya saka musu. Kuma cewar kasancewar ana son mutum ya samu mutumin mai amana, tunda karka manta ƙasashen waje za su yi aiki. Ba duk kowane mutum ne za ka ɗauko ka kai shi ƙasashen waje don ya yi aiki ba, saboda tarbiyyar su da tamu ba ɗaya ba ce.
Matsayin shugaban ƙasa suke a can.
Yawa, kuma shi wannan matsayi da ake so a bayar, sai an yi wata 6 ana bincikenka ko ka yi laifi ko ka yi sata ko ka yi ni, kahin ma a yadda da cewar a ba da sunanka majalisa ta tantance ka.
Amma Malam Ibrahim, ka yi magana cewa waɗanda suka ba shi gudunmawa ne watakila lokacin da yake yaƙin neman zaɓe na shekara ta 2019 da ta gabata. Idan muka dubi adadin ƙuri'ar da misali irin jihohin Kwara da jihohin Oyo suka samu, dukkaninsu ba su kai ƙuri'un da jihar Kaduna ta samu ba wurin zaɓen shekara ta 2019. Misali, jihar Kwara tana da mutum dubu, ta samu ƙuri'a, ta ba shugaban ƙasa ƙuri'a 308,000. Jihar Oyo ta ba da 365,000, yayin da jihar Kaduna ita kaɗai ta ba da ƙuri'a 993,000. Jihar Zamfara ma da take a nan baya baya ta fi jihar Oyo da jihar Kwara ba da ƙuri'u, domin ta ba da ƙuri'a kusan 438,000. To wani alfanu ko kuma wace hanya ce aka bi ta ganin cewa an yi wannan?
Watakila kamar yadda na gaya maka cewar waɗannan jihohi da aka baiwa jakadu masu yawa, watakila nan ne shi shugaban ƙasa yake da mutanen da ya yarda da su kuma ya yarda da amanarsu, kuma yana ganin cewar sun wahala ga siyasa shi fiye da sauran wurare. Kuma watakila wuraren nan da babu, watakila manyan 'yan siyasa su ba su yi wata hoɓɓasa na neman waɗannan mukamman ba.
Kamar ya hoɓɓasa?
Tunda ai mukamin ba haka kurun za a nemo ka a baka shi ba, sai an je an neman ma, sannan a yi bincike a gani, a zuba ka ga faifai ko ka cancanta a saka ko ba a saka ba. Alal misali, jihar Zamfara, idan shugabannin jihar Zamfara na siyasa ba su nemi Shugaba Muhammadu Buhari ya ba su wannan matsayi ba, babu yadda za a yi Shugaba Muhammadu Buhari ya san duk mutanen Zamfara na kirki waɗanda zai jawo su ya ce ya ba su wannan matsayi, wanda matsayi ne na abin.
Amma dai muna magana raba daidai ne ga tunda harka ce wadda ta shahi dukkan jihohin Najeriya 36.
Kwarai da
Ba zai yiwu a ce sai an je an nema ba. Kamata ya da shugaban ƙasa ya dubi jihar Kwara da jihar Oyo da jihar da
A karka kawo da cewa ba sai an nema ba.
Na'am.
Ai ta dogara ga shugabanni ko jagororin siyasa. Alal misali, ai kwanan nan ji ana magana cewar Tinubu, Ahmed Bola Ahmed Tinubu, waɗanda suka yi kwamishina a ƙarƙashin shi mutum takwas duk ya sa sun zama gwamnoni.
Kawo wata tasawira ce na ana yawo da ita.
Wadda
Yawa, sannan mutum takwas daga cikinsu sun zama ministoci.
wadda aka fitar da.
Sannan ɗaya daga cikinsu waɗanda suka yi mai kwamishinonin shine mataimakin shugaban ƙasar Najeriya.
Yanzu.
Akwai ma mutane 12 daga cikin waɗanda suka yi gwamnati shi lokacin yana gwamna, waɗanda yanzu suna riƙe da wasu sassan manya-manya na wuraren gwamnatin tarayya.
To wannan su sai ka ce ba za su yi hoɓɓasa su samo mu mutanen yankin su mukammai ba?
To amma wace dama sun ka samu ta yin haka?
Ai damar da an ka samu shine sun taimaki Bola Ahmed Tinubu, duk shine sila. Yanzu ɗauki Zamfara misali. Tun lokacin da Yarima ya gwamna, Shekarar shi 8 yana gwamna, har ya ƙare, har ya yi shekara 12 yana sanata. Ka kawo mini mutum guda da Yarima ya sa an ka ba wani matsayi, alal misali shugaban bankin Najeriya ko babban bankin Najeriya ko shugaban hukumar kama masu laifi ta ƙasa EFCC, ko wata babbar hukuma a cikin gwamnatin tarayya. Ka kawo mini mutum guda. Shekarar shi 8 yana gwamna, sannan shekarar shi 12 yana sanata. Kuma kana ce mini duk bai da damar da zai iya sa ya roƙa a bashi wani mutum? Ba su yi ba. In ka ɗauko Mamuda, shekarar shi 4 yana yin gwamna a jihar Zamfara. Mutum guda ka kawo mini shi wanda Mamuda ya sa an ka ba irin wannan matsayin, ko kuma ya ɗaure mai gindi ya zama minista ko ya zama wani abu. Babu. Ka ɗauko Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, shekarar shi 8 yana gwamna. Ka kawo min mutum guda wanda shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya sa an ka ba irin wannan matsayin. Babu. Har zaman shi majalisa ya zauna da shi da wannan gwamna na yanzu Matawalle, duk sun zauna majalisa, duk suna da dama su nemo ma 'yan jihar Zamfara mukami irin wannan mukami wanda zai zama silar da wasu 'yan Zamfara za a samu musu matsayi. Wa ya samu musu daga cikinsu? Babu. Saboda haka ba za ka ga laifin shugaban ƙasa ba. Duk abin da ake yi, shugaban ƙasa ya yi, ya ba kowa dama. Mutane ne ba su bi dama ba, ko kuma son zuciyarsu ya yi yawa, suna ganin cewar watakila idan suka taimaki mutum zai fi su girma, ko kuma idan suka taimaki mutum zai samu wani abu wanda bai kamata ya samu ba.
To madalla, bari in dawo gare ka Malam Abubakar, ka ji Malam Ibrahim ya ɗau zahi. Malam Abubakar, muna magana ne dangane da yadda mutane suke hangen ko suke kallon ita gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari, cewa an fi baiwa wani yanki fifiko wajen raba ire-iren waɗannan mukamai, da ma yadda ma ake gudanar da wasu muhimman ayyuka ga ƙasa, cewa wasu yankuna sun yi wasu yankuna moriya moriya. Ban san me za ka ƙara mana da shi ba akan wannan batu.
Wato na ɗan bi sadda kake kiran jihohin da aka bari baya. Idan ka diba duka kusan jihohin arewa ne. To wannan hali ne na 'yan arewa, Man Dahiru. Kafin mu je ga wayannan jakadun, ka duba ka ga yadda ake ba da kwangiloli na gwamnatin tarayya. Duk lokacin da Federal Executive Council, wato hukumar Majalisar Zartaswa ta ƙasa za ta yi zama, za ka ji an ce an ba da biliyan kaza na ayyuka, musamman da yake gwamnatin nan ta ɗan ba da ƙarfi a ayyukan hanyoyi da jiragen ƙasa da sauransu.
Majalisar Zartaswa ta ƙasa.
Duk lokacin da za a ba da, musamman lokacin da Fashola, Babatunde Fashola yake ministan Ayyuka da gidaje da duk shi kaɗai, ma'aikatu uku.
ayyuka. Shi yake haɗe
Sannan kaga Bayarabe ne, ɗan kudu ne. Sannan Kemi Adeosun tana ministan kuɗi. Daman wa'annan su za su ba da aiki, wa'annan su za su ba da kuɗi, duk Yarabawa ne, duk 'yan kudu ne. Duk lokacin da aka zauna za a ba da manya-manyan
Kar ka manta ma, Malam Abubakar, shugaban hukumar tara kuɗaɗen haraji na ƙasa Nasu ne.
Fola. To, duk lokacin da za a ba da kwangiloli, Malam Dahiru, za ka ga kashi 60 zuwa 70 jihohin kudu za a kai. Shin ni akwai waɗanda suke maganan cewa wai me yasa ake haka, wannan gwamnatin ba ta adalci. Ni ba nan nake ganin abin ba. A cikin fadan shugaban ƙasar nan muna da ministoci kusan dukkan jihohin nan na arewa akwai wakili a matsayin minista da ke wannan majalisa. Amma in aka sannan ga waɗanda ke kurkusa da shi Buharin, kaman Baba Gana Monguno, kaman wannan marigayi Abba Kyari da sauransu, waɗanda ke kurkusa da shi, waɗanda kuma su ma 'yan arewan ne. Za ka ga an ba da kwangilolin nan, mutanen nan su ke kan gaba waɗanda za su iya magana da Buhari kai tsaye. Ba su zuwa su ce mashi ranka dai a ba mu. Wannan shi yake kawo zargin da wasu suke cewa ana ba su nasa kasan ne kawai na aljihansu.
Kuma ai kai malam, Kuma ai kai Malam Abubakar, ai majalisar zartarwa idan an zauna, kowa ke kawo abin da yake so a mishi.
sai su kashe wannan.
Kowa ke kawo bukatun ministry ɗin shi ko ma'aikatar shi, ya tsaya ya dage ya yi bayani talla dalla yadda majalisa za ta amince da cewa eh, wannan aiki ya cancanta a yi shi.
To bari in dawo ma kan wayannan ambassadors ɗin, wato jakadun.
Jakadun, na'am.
Kusan kila duk jihohin nan za su ba da jerin sunaye ne na waɗanda suke ganin ya kamata a ba wane da wane da wane. Mu ɗauka mutum goma goma aka ba da, kamar yadda Malam Ibrahim yake magana Cewa 'yan siyasa ne, yana ganin shi shugaban ƙasa kila yana ganin wa'annan su ne wa'anda za su taimaka mashi, ko kuma suka taimaka mashi, ko kuma su ne dattawa. Zamfara, idan mutum goma goma ake bada, kaddara Bello Matawalle a matsayin shi na gwamnan Zamfara ya kai mutum 10 daga Zamfara. Cikin mutanen nan 10 waɗanda shi ko kuma shi da waɗanda ke kusa da shi suka zaɓa, suka yi ganin cewa waɗannan sun cancanci a basu matsayi na jakada na ƙasar nan, cikin 10 nan duka sai a ce ba a ga ko ɗaya ba, ba a ga fiye da mutum guda ba, sai dai shi wanda aka kai ɗin Moriki shi kaɗai.
Wani ma abun da ya jawo hankalin mutane ga wannan rabon shine ƙari da cewa wasu jihohin ma da suke da mutum guda guda guda, duk da jihohi ne waɗanda ba ita jam'iyyar APC take mulki ba. Alal misali, jihar Zamfara da jihar Sokoto, za ka ga cewa ba jihohi ne waɗanda APC ka mulki ba. Ya kamata a ce ga tsari na siyasa a ba su fifiko wajen ba su wasu mukamai, tunda ba su da gwamnatocin jihohi, amma sai gashi ba a yi haka.
To, ai saboda
Ban ma sauka ba akan wannan abin nan ɗin. Kuma sai ya kasance kamar yadda suke yin shiru wajen ba da kwangiloli a zamansu na majalisa, haka gwamnoninmu suke suma, haka mu ma muke mabiya gwamnoni. Yanzu kamar yadda na ce, in Matawalle ya kai mutum 10, aka ɗauki mutum guda kawai, ya kamata a ce da shi da mutanen shi su rubuta petition ɗin nan da ake cewa, su ce mu ba mu yadda ba. Yaya za a yi a ce duk abin da muka yi a siyasa a zaɓen nan da ya wuce, Zamfara na ɗaya daga cikin manya-manyan jihohin da suka kawo ƙuri'u, amma a ce ba a sami fiye da mutum guda ba, sai kuma sai kaga gwamnonin sun yi shiru, mutanen al'umma na jihohin duk sai mu zauna mu yi shiru, ba wanda zai ce
Sannan kuma mu zo mu ce magana
da 'yan Da 'yan
Sannan kuma sai mu ce ba a yi mana.
a ga laifin Buhari. Yanzu alal misali, Malam Abubakar, nan babban makarantar ga ta kere-kere ta 'yan mata, Federal College of Education.
Wato FCET. Wanda ake ta tarka-tarka.
Shekara 8 ba ta da tsayayye sahihin shugabanci.
Shugabanci, ƙwarai.
Duk da cewar akwai 'yar Talatan Mafara, ainihin 'yar jihar Zamfara, wadda ta cancanta a bata wannan matsayi, amma shugabannin siyasar Zamfara sun kasa tafiya su samo mata wannan matsayi. Makarantar na nan, 'yan kudu suke.
Kuma dalilin
Hatta da mai masanjan shugaban makarantar dan kudu ne.
Sosai.
A nan cikin
Ita shugaban wurin ita ta tsaya tsayin daka ta ce ba za a yi wannan abin ba, in dai ita ce shugaba. Mun taɓa kawo wannan ba za a taɓa canzawa ba sai in an yi mata yadda take so.
Kwarai, mun yi wani shi a shararar
Saboda haka yanzu an tsaya kenan sai ranar da ko aka cire ta ko kuma wani ya ɗan yi tunani aka je aka matsa shugaban ƙasa aka ce a kawo shugaba na
To shi
Babu ma
haka muke tafiya.
To shikenan, sai ka ce zaka ga laifin shugaba Muhammadu Buhari yaushe shugaban ƙasa zai komawa ƙasa yana duba mukamin shugaban makarantar College of Education.
A nan wurin gaskiya ba za a ga laifin shugaba ba. Babu. Yana diba bai A jiha 36 na ƙasar nan ba zai zo yana sa ido a
Yana sa ido akan wannan abu. Don me yasa shugabannin siyasar jihar ba su aje siyasa a kansu su je su tunkari wannan matsalar? Mutum nawa a gare mu jihar Zamfara waɗanda muna ganin cewar suna da ƙarfi, sun isa su zo su yi?
Sun isa. Sosai.
To madalla, masu kallon mu da bakin nawa, kuma saboda ƙarancin lokaci iyakacin abin da za mu aika muku kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wasu sabbin batutuwan. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan gidan talabijin Malam Ibrahim Dosara da kuma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara Malam Abubakar Ahmad, da kuma sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai wani mako idan Allah ya kai mu.